Matasa da siyasa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin wani sabon shirin Matasa da Siyasa. Shirin da kan yi nazari kan al'amuran tabbatar da shugabanci na gari tare da ƙoƙarin ƙarfafa gwiwar matasan wajen inganta rayuwarsu. Kuma za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet www.dalafmkano.com ko ta shafinmu na YouTube tare da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook wato Dala FM Kano. Shin ko matasa suna samun damar da ya kamata su samu a tsarin tafikar da ƙasa, musamman a wannan lokaci da ƙasar nan ke bikin cika shekaru 61? Haka kuma, za mu ji yadda ɗaliban wata jami'a a ƙasar Amurka suka amince da yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyaran fuska. Kazalika, a nan gida Najeriya, kowace irin rawa matasa ke da ita a kundin tsarin mulkin ƙasar? Ku dai ku biyo mu a cikin wannan shiri, wanda ni Ahmad Rabiu Jayan zan jagoranta. To madalla, shirin namu a wannan mako zai fara ne da leƙawa yadda siyasar ƙasar Amurka ke ɗaukar wani sabon salo, inda ɗaliban wata jami'a fiye da guda 100 suka sanya hannu a wata takardar yarjejeniya ta yadda za su himmatu wajen tabbatar da gyara a kundin dokar mulkin ƙasar. Ta cikin wannan sanarwa dai, takardar ta kuma nuna yadda aka haɗo dukkanin hankulan waɗanda suke zaune a ƙasar Amurka da ma sauran yankunan da ke da alaƙa da ita. Su kansu malaman jami'ar Harvard kimanin 11 su ma sun sanya hannu kan wannan yarjejeniya, duka dai domin tabbatar da dimokuraɗiyya ta ƙara samun gurbin zama. Ko da dai idan muka dawo nan gida Najeriya, yanzu haka ƙasar na bikin cika shekaru 61 da samun 'yancin kai, kuma tun a wancan lokaci 1960, sa'ilin da ƙasar ta samu 'yancin kanta, rahotanni sun tabbatar da cewa mafi yawan waɗanda suka fara mulkar ƙasar nan matasa ne. To amma ko me yasa matasan yanzu suka bambanta da na wancan lokaci? Comrade Ishaq Gandun Albasa ya amsa mana wannan tambaya.
Yau kana maganar shekara 61 da samun 'yancin kai a ƙasa Najeriya, amma talakan ƙasa ko ka ce ɗan ƙasa musamman matashi, wannan shekarun sun zama masa shekaru na takaici da alhini, musamman abubuwan da ya rasa a wannan ƙangi da ya samu kansa. Duk ƙasar da ka sani tana yin takama ko tana alfahari ne da wasu manyan abubuwa kusan guda huɗu zuwa biyar. Na ɗaya, harkar tsaro. Na biyu, bunƙasa tattalin arziki. Na uku, bunƙasa harkar lafiya. Na huɗu, harkar ilimi. Na biyar, harkar zamantakewanta tsakaninta da sauran ƙasashe. Mu a Najeriya idan ka kalla za ka ga waɗannan abubuwan sun samu naƙasu, maimakon ci gaba da kake sa rai ka samu koma baya. Ba wai ana maganar gine-gine shine a'a, waɗanda za su yi ilimi su iya riƙe kansu a ƙasar nan shine abin da ake kalla. Mafi yawancin talakawa an kai matsayin da ilimin ma ba sa iya samu a matsayinsu na 'yan ƙasa. Kaɗan daga cikin abin da yake haifar da wannan koma bayan da ƙasar nan take samun kanta a ciki yana da nasaba da barin tsarin da ƙasar ta ɗauko linzami a kai, musamman na kau da matasa a kan mulki. Idan da ka ba matasa damar su ja ragamar ƙasar nan, ina mai tabbatar maka za ka samu canji, za ka samu sauƙi wajen gudanar da ci gaban ƙasar nan. Domin duk lokacin da ka ɗauko wanda yake shekarunsa sun ja ka ba shi dama ta mulki, to tunaninsa ya riga ya canja daga kishin ƙasa ya koma kishi ne na iyalansa da kishin na abin da zai tara. Saɓanin matashi idan ka ba shi dama, shi zai yi ƙoƙari ne ya ga ya cusawa al'umma kishin ƙasa da kuma ƙoƙarin ya ƙara samun damar da zai ci gaba da jan ragamar mulkin ƙasar. A da farkon samun 'yancin kai tun daga 1960 zuwa 1990, kusan shekara 30, za ka ga ai ba irin tasgaro da ƙasar nan wanda bata shiga ba, har sai da aka kai matsayin da ana ganin kamar ƙasar nan ma za ta rushe. Wasu suna ƙoƙarin cewa Sai an raba ƙasar nan biyu sun ja nasu yankin daban. Amma matasan a lokacin da suke da jini a jika, waɗanda suke jagoranci na wancan lokacin, ai su suka yi ta yunƙuri na ganin cewa sai an zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, har Allah ya taimake su suka cimma nasara a wancan lokacin. Amma daga lokacin kuma da suka dawo, shekarunsu suka ja, suka yi yunƙurin cewa sai sun tabbatar da wannan abu. Ai ƙarshe ƙasan nema take ta taɓarɓare mata, ta ɓalɓalce a hannunsu, domin babu abin da suke iya tarawa ƙasar in banda tari na bashi. Kuma hakan yana da nasaba da irin wakilci da kake da shi na al'umma, tun daga kan mataki na 'yan majalisunka na tarayya da 'yan majalisunka na jihohi. Sun kasa sauke nauyin da ka ɗora musu sakamakon rashin gogewa da rashin kishi da suke fama da shi da tsanani na shekaru da yake damunsu a tattare da su.
Kafin mu ɗora, bari mu karɓi wannan saƙo.
Za a saurari kiran sallar la'asar daga masallacin Al-Mumtada da ke unguwar Ɗorayi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Kiran sallar la'asar kenan kuka saurara daga masallacin Al-Mumtada da ke unguwar Ɗorayi, wanda kamfanin Bello Muhammad Dandago Enterprises da ke kasuwar Singa suka ɗauki nauyin kawo muku.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni, sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan mota ta ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Mota ta ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne, domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir Injin Oil.
Tabbas, Zahir Injin Oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawan ku.
Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
Ana samun Zahir Injin Oil a lamba 57E gidan Tasiu Kura a Dubai Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓa Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir Injin Oil, inji ya zauna lafiya.
To madalla, sanin kowa ne dukkanin al'amuran gudanarwa ba sa tafiya har sai da matasa a ciki.
Ga misali, wasu ƙasashen ana ganin ci gabansu ya samu ne sakamakon yadda suka baiwa matasa dama a cikin tsarin tafikar da harkokin gwamnatinsu. A mafi yawa, ana bayar da misali da ƙasar Koriya ta Arewa, wanda ake ganin tana daga cikin ƙasashe na gaba-gaba wajen tattalin arziki da salon gudanar da mulki. Amma an yi ittifaki cewa wancan ci gaba ya samu ne ta hanyar ƙoƙarin shugaban ƙasar wanda ya kasance matashi. Yanzu haka dai, shugaban ƙasar Kim Jong-un ya yi wani ƙarin matsayi ga 'yar uwarsa Kim Yo Jong a matsayin wadda za ta zama ƙololuwa wajen yanke hukunci. Kim Yo Jong, wadda ta kasance matashiya 'yar shekaru 34, ta daidai tana matsayin mai bayar da shawara ga ɗan uwan nata, wanda ake ganin kasancewarta matashiya zai ƙara kawo sauyi a fannonin mulkin ƙasar. Hatta a nan gida Najeriya ma, mafi yawan ci gaban da aka samu a baya, an haƙaƙe cewa jajircewar shugabannin ƙasar a wancan lokaci, kasancewarsu matasa, ya sanya aka samu wannan ci gaba, baya ga ƙoƙarin tabbatar da shugabanci na gari a wancan taƙi. A cikin kundin tsarin mulkin ƙasa, an samar da ɓangaren da matasa za su shigo domin a dama da su ta fuskar shugabanci. To sai dai, wani tambaya a nan shine, shin ko matasa na amfani da wannan damar? Tambayar kenan da muka yi wa wani matashin lauya, Barista Abdurrahman Yunusa.
Kundin tsarin mulkin ƙasa na Najeriya ya ba wa matashi damar da kusan inda ka kai shekara 18 zuwa 40, damar da kowa yake da ita a harkar zaɓe matashi yana da ita. Musamman idan ka ɗauki chapter 4, Fundamental Human Rights, tun daga sashi na 33 abin da ya taho har zuwa na 44 ko da biyar, da huɗu zuwa da biyar har da shida ma. Wannan ya tattare dama ta mutum ya shiga ƙungiyar da yake so, ma'ana jam'iyyar da yake so, ta ya zaɓa, ta a zaɓe shi da sauransu. To tun da matashi yana da wannan dama, to ai tun da tsarin mulki ya tabbatar da matashi wannan dama, to matashi yana da kowace irin dama a shari'ance abinda tsarin mulki ya tanada. Matashi yana da dama ya tsaya a zaɓa ko a zaɓe shi. Haƙoƙi na ɗan adam wanda haƙoƙi ne wanda idan aka taka masa su, to yana da dama ya tafi kotu ma ta tabbatar masa da su. Misali, a siyasa idan ka ɗauki sashi na 42 da kundin tsarin mulkin Najeriya 1999 as amended, kamar yadda aka yi masa kuskurima. Wato wannan sashi ya ce idan dai mutum ɗan Najeriya ne, wato yanayin ƙabilarsa ko kuma gurin da aka haife shi, wato ko kuma jinsinsa ko kuma wani ra'ayinsa na siyasa ko kuma addininsa ba zai hana wato wasu mutane su kyare shi ko kuma su hana shi tsayawa a takara, misali saboda a'a shi ga yanayin abin nan ɗinsa bai rabe ne shi ko inyamur ko bahaushe, a ce a'a saboda haka ba zai tsaya takarar shugaban ƙasa misali a Najeriya, ko kuma wasu kujeru waɗanda duk daga inda ka fito za ka iya tsayawa takara in dai ba wata doka ce ta ce a'a sai wanda ya fito daga guri kaza zai fito ba. Ma'ana shi wannan sashi yana kore kyama saboda addini ko jinsi ko kabila ko wace ce. To kaga wannan wani tanaji ne da aka yi wa matashi cewa daga duk inda ya fito damarsa a siyasance tana nan. So da haka idan muka ce za mu ɗauki wannan sashi na huɗu, wato fundamental human rights, za mu bayani a kansa, to zai ɗauke mu tsawon lokaci domin bayyana irin damammaki da matasa suke da su a Najeriya a siyasance.
Samari, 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 samari. Da sunan Allah mai kashewa, Allah mai yarda su, Allah san bai gaza ba. Arewawa kun zarce gaba, a kun zarce wasa, a ba kan ba ma ba. Ƙasar Hausa a mun ƙetare ne, mun zarce gasa a bari wata ba. Mu muke noma gyaɗa tun a baya, a salsala ta azurta ƙasa ba mu zamba. Mu muke noma gari da kada, audugar tufafi ba wai alfahar ba. Samari nahiyar arewa, ina kira zaman banza bai kyau da mu ba.
Ko da dai idan muka dawo nan jihar Kano, A makon da ya gabata, an jiyo yadda wasu matasan jam'iyyar APC suka haɗa kansu tare da nuna goyon baya ga wanda suke ganin zai kai rayuwarsu ga gaci. Matasan dai sun haɗa kansu tare da yi wa kansu taken 'yan ƙasa masu tunani iri ɗaya. Sun gabatar da taron nasu ƙarƙashin jagorancin matashi a Walda Lati Sani. Ya ce sun shirya wannan taro ne domin dai ganin sun samu shugabanci na gari a tsakar gidan jam'iyyar APC.
Saboda mun kalli abubuwa da ya yi a baya na ci gaban wannan ƙasa. A mun sani dai cewa dai a cikin wannan ƙasan ɗin dai babu abun da yake takura mana kamar rashin tsaro, kuma mun sani cewa idan babu tsaro babu ci gaba, saboda idan har baka samu zaman lafiya ba, baka iya tuna yadda ma kake son ka sarrafa abun da za ka yi ganin ka ci gaba wa kanka ko kuma wa wannan ƙasar ka ba. Amma kuma idan muna da shugabanni na ƙwarai wayanda suke faɗa a ji, wayanda kuma sun yi a baya mun gani, wayanda kuma mun tabbata cewa idan mun ba ku wannan shugabanci na jam'iyya ta APC, to tabbas za ku kawo mana shugabanni na ƙwarai a cikin wannan ƙasar wadda za ku dawo mana da zaman lafiya da ci gaba da muke buƙata a wannan ƙasa tamu.
Idan kuwa muka yi ratse cikin ƙungiyar bunƙasa harkokin demokaradiyya FEDSAC, mun zanta da shugaban ƙungiyar Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa, inda ya yi mana tambihi dangane da rayuwar matasa.
Duk al'ummar da ta ginu ta kai ga wani mataki ake fada labarinta a duniya, wala al'ummar da ta shuɗe ko kuma da suke yanzu, matasa su taka rawa wajen inganta rayuwar wannan al'ummar nan. To sai muka ga cewa yau idan a ce matasa su suka bayyana, suka fito fili suna rajin a inganta ilimi, to ilimin dama ai matasan zai wa riba, tunda su ne waɗanda za su tsinci kansu a rayuwa ta gaba. Yau matasa a ce su suke rajin zamantakewa ta inganta, zamantakewa ta al'umma ta haɗa abubuwa da dama, tun daga kan yau a ce harkokin tattalin arziki, tun daga yau a ce zamantakewa ta aure, tun da idan ana magana ma ta tangarɗa a rayuwa, za kusan ko tangarɗa aure ta fi faruwa tsakanin waɗanda suke shekarun matasanci, wanda abin da shafi yadda matasa suke gurɓacewa, abin da shafi shaye-shaye da barin ilimi a baya.
Eh, ga misali, wai ƙungiyar nan taku, duba da ta matasa ce kuma ga ku matasa, watakila sai mai sauraro ya so ya ji wani irin gudunmawa kuka baiwa matasa na farko, musamman a wajen haɓaka tattalin arziki.
Alayi alin da gudunmawar ta Sarsak gaskiya tana da yawa, ba wai tunƙawo ba. Duba ga cewa shi kanshi ka jawo hankalin matasan har su rabu da wasu abubuwa suke, su fahimci cewa suna da rawar da su taka wajen ci gaban ƙasa, shi kanshi wani abin ne. Yau ka kira matashi ka ce mai ya zo taro na abubuwan da shafi kishin ƙasa, yau ka kira matashi ka ce mai ya zo ya taimaka wajen cicciɓa ilimi gaba, shi kanshi wani abin ne. To al'amuran sassa take na abin da shafi ɓangaren tattalin arziki, akwai shi kanshi kira ga shugabanni da mahukunta da kuma nuna alfanun riƙe sana'o'i ga su kansu matasa. Sannan kuma
Ƙungiyar ta kuce take shirya ƙananan sana'o'i ko kuma a bita bita take shiryawa ga matasan domin dogaro da kai?
Wato ka san al'amura irin wannan yana buƙatar abin da ya mai da resources, wato kuɗin gudanar da tsare-tsare da shirye-shirye irin wannan. Muna shi kan shi wayar da kai al'umma su fahimci wannan abin, sannan abin da Allah ya hore mukan yi wannan, mu shirya bitar. A yanzu ci gaban al'umma ba bai sai an yi hannu da yawa maganin azaman miya.
Ya zuwa yanzu matasa kimanin guda nawa za a iya cewa wannan ƙungiya ta yaye da sunan su dogara da kansu?
To gaskiya waɗanda muka yi engaging ɗinsu suna da matuƙar yawa, wanda akwai record da koyaushe muke yi, duk abin da muke muna rubuta sunan nake. Haka yanzu yawan ƙungiyoyin da ake samu ƙungiyoyin matasa ne. Kowace unguwa, duk inda ka zaga zaka ga matasa sun kafa ƙungiyoyi. Amma in ka kalle shi kanshi a siyasancen, matasa sun fi kowane rukunin al'umma tasiri a siyasa, sai su suke fita su zaɓe mafi akasari. Sannan kuma su ne masu yawa a cikin al'ummar Najeriya. Al'ummar Najeriya cikin mutum miliyan 200, kashi 60% zuwa 65 matasa ne a cikin a Najeriya. A shi kanshi ilimin su ba tsaya a inganta musu ko dole sai an samu ingantaccen ilimi. In ka duba da irin rayuwar matasa lokacin yayi ƙasar, tunda muna kan doro na ba da yancin kai, to ya kamata a kalli matasan baya, su Malam Aminu Kanan da ake ba da labarin su, su Sardaunan, su ma sun samu suka zama jagororin su na gari. To amma mu a yanzu an rabu da matasan. In har Matashi zai fahimta cewa yana da rawar da zai taka wajen ciyar da ƙasarsa gaba.
To da fatan Allah ya yi jagora, shirin matasa da siyasa na wannan mako ya kammala. A madadin jagoran shirin kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na da laifin Muzammil Ibrahim ya kasai, dukkanmu ƙarƙashin jagorancin shugaban tashar baki ɗaya Ahmad Gazali Yakubu, ni da na gabatar Ahmad Rabiu Jayin nake cewa da fatan za mu kasance tare mako mai zuwa a cikin wannan shiri matasa da siyasa.